Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. To, da alama fa za mu iya cewa ta canza zani, domin fa za mu iya ƙara ambaton cewa wato kidnappers, masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, musamman a hanyar Kaduna zuwa Abuja, za fa mu iya cewa kun shiga uku. Duba da yadda wato rundunar 'yan sojojin Najeriya ta yi yunƙuri na tura adadin mata kusan 300 kan wannan titin domin su gabatar da yaƙi da masu garkuwa da mutane. Wa'annan matan sojoji ne waɗanda suka karɓi horo da kuma ƙwarewa na yaƙi akan kwantar da tarzoma da kuma yaƙi da 'yan ta'adda. Wannan dai tuni aka yi umarni gare su domin su mamaye kan titin Kaduna zuwa Abuja domin magance matsalar garkuwa da mutane domin kuɗin fansa. Idan masu saurare ba su manta ba, wato titin nan dai na Kaduna zuwa Abuja ya zama titi ko mu ce tarkon masu garkuwa da mutane waɗanda ba su da lokaci da suke fitowa wato gabatar da aikinsu na aika-aika a wannan titi. Sukan iya fitowa da sassafe ko ma su fito da ranar Allah ido na ganin ido, ko kuma su fito da yammaci ko kuma da daddare yayin da duhu ya fara tsarawa, misalin ƙarfe 8, wanda kuma an ce aƙalla sukan ɗauki awa 1 zuwa 2 suna gabatar da aika-aikansu akan al'umma, yayin da za su ta faman tara motoci, suna tara motocin al'umma, suna kuma tura su suna hankaɗa kansu zuwa dazuzzuka. Duk wanda ya yi yunƙurin guduwa, su harbi tayar motar, su buɗe wa motar wuta ba ƙaƙƙautawa har sai sun kashe al'ummar da ke cikin motar, sun jigata wasu. Wannan ɗabi'a ce da aka san masu garkuwa da mutanen suna farwa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, matafiya akan hanya, musamman Kaduna zuwa Abuja, wanda dai tuni al'umma suka daɗe suna ta kiraye-kiraye domin kawo musu ɗauki akan wannan al'amari, wanda hakan ya ci tura. Amma dai yanzu cikin ikon Allah dai an ga kamar dai gwamnati ta ɗau wani sabon salo na kawo sauyi akan wannan titi, duba da yadda aka zaƙulo mata kusan guda 300 aka tura su kan wannan titi na Kaduna zuwa Abuja. Abin da za mu jira mu gani, wani irin canza zani za ta yi cikin wannan salon dabarar yaƙi da mata da masu garkuwa da mutane. Wasu suna alaƙanta wannan sabon wato dabara da aka tura matan da sababbin wato hafsoshin tsaron Najeriya da aka canza aka kawo waɗannan sababbi. Wasu kuma na ganin cewa a'a fa, kawai dai koken al'umma aka ji domin aka yunƙura domin kawo maganin hakan. Mu dai jira mu ga mai zai je